Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran duniya da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Najeriya, Faransa da Algeria da kuma Iran da kuma ƙasar Rasha. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji labaran kai tsaye ne a dangane da wasu abubuwa da suke faruwa tsakanin ƙasashen gaba ɗaya. Inda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku waɗannan labaran ne daga ƙasashe mabambanta, domin za ka ji halayen da ƙasashen suke ciki a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da yanayin mulkin Najeriya da kuma ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka ƙasashe da yawa sun tsonewa ƙasashen ido. Idan ba za ka manta ba, musamman aka ce ƙasar Nijar, wasu da yawa daga cikin ƙasashe sun fito suna ta maganganu a kan lamarin mulkin ƙasar Nijar ɗin tun bayan juyin mulkin da aka gudanar. Inda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku rahotannin abubuwan da suka ƙunshi ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Najeriya da ƙasar Iran da kuma dai sauran ƙasashe gaba ɗaya, domin waɗannan labaran sun ƙunshi abubuwa da yawa. Ga cikakkun labaran ka saurara, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Kafofin yaɗa labaran ƙasar Lebanon sun rawaito cewa Isra'ila ta kai wani hari ranar Lahadi kan rassan wani banki mai alaƙa da ƙungiyar Hezbollah, ciki har da kusa da tashar jirgin sama ɗaya tilo a ƙasar, bayan da sojojin Isra'ila suka gargaɗin cewa za su kai hari kan rassan bankin Alqad Al-Hassan. Hare-haren da yana nuni da faɗaɗa yaƙin da Isra'ila ke yi akan ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran, bayan shafe shekara guda ana musayar kan iyakokin da ya ɓarke a ƙarshen watan Satumba zuwa wani ƙazamin yaƙi. Kamfanin dillancin labaran IRNA na Lebanon ya ba da rahoton cewa an kai hare-hare sau 11 a yankunan kudancin birnin Beirut. Da dama daga cikin sun kai hari kan Al'aqad Al-Hassan, wanda Isra'ila ta ce yana ba da tallafin kuɗi ga ayyukan da ƙungiyar Hezbollah ke yi kan Isra'ila. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya shaida sojojin jiya Lahadi cewa suna ƙara kai hare-hare kan ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon, tare da lalata wuraren da ƙungiyar Hezbollah ta shirya amfani da su a matsayin wajen kai hare-hare kan Isra'ila. Wani jirgin ruwan yaƙi na Amurka da Kanada sun bi ta mashigin Taiwan mai matuƙar muhimmanci tare a jiya Lahadi. Ƙasa da mako guda bayan da ƙasar China ta gudanar da wani atisaye na yaƙi a tsibirin, inda Beijing ta yi Allah wadai da shirin a matsayin haifar da rudani. Sojojin ruwa na Amurka wani lokaci tare da jiragen ruwa daga ƙasashen ƙawance suna wucewa ta mashigin sau ɗaya a wata. Ita ma ƙasar China da ke ikirarin yankin Taiwan a matsayin ƙasarta ta kuma ce babban hanyar ruwan nata ne. Rundunar sojan ruwa ta Amurka ta bakwai ta faɗi yau Litinin cewa jirgin ruwan Amurka USS Higgins da jirgin ruwan Canada HMCS Vancouver sun yi ta zirga-zirga da suka saba yi a jiya Lahadi ta cikin ruwan inda ake amfani da 'yancin zirga-zirgar teku kamar yadda dokar ƙasa da ƙasa ta tanada. Tafiyar ta nuna aniyar Amurka da Canada na tabbatar da 'yancin zirga-zirgar ababen hawa ga dukkan ƙasashe, in ji sanarwar.
Jiya Lahadi shugaban ƙasar Brazil Luis Inacio Lula da Silva ya soke bulaguran da zai kai ƙasar Rasha domin halartar taron BRICS. Biyo bayan shawarwarin likitocin da aka bashi na kaucewa yin doguwar tafiya na wani ɗan lokaci bayan wani hatsarin da ya a gidansa da ya ji rauni a kansa. A cikin wata sanarwa, ofishin shugaban ƙasar ya ce Lula mai shekaru 78 yanzu zai halarci taron BRICS ta hanyar hoton bidiyo. Da farko an shirya zai tashi da ƙarfe 5 na yamma a jiya Lahadi. A cewa wani rahoton likita da asibitin Sirio Levens da ke Brasilia ya fitar, Lula ya samu rauni a bayan kansa a ranar Asabar. Rahoton ya ce an shawarci Lula da ya kauce tafiye-tafiye ta jirgin sama mai nisa, amma yana iya gudanar da ayyukansa na yau da kullum.
Gaba kaɗan a cikin shirin Sarfilu zai sake dawowa da ƙarashin labaran duniya, amma kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko da zai kai mu Najeriya. Inda ministan tsaron ƙasar Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya sake nana ta shan alwashin ganin bayan matsalar tsaro a Najeriya, ciki kuwa har da Jos Kwata ta yamma da Bauchi, wato jihar Filato. Ya furta haka ne a yayin wata ganawa ta musamman da masu ruwa da tsaki a harkar ta tsaro. Daga Jos a Najeriya ga Zainab Babaji da cikakken rahoto.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara jaddada alkawarinta na shawo kan matsalolin tsaro da suka yi da baibayi a wasu sassan ƙasar. Ministan tsaron Najeriya Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar a wata ganawa ta musamman da masu ruwa da tsaki da suka hada da sarakuna, shugabannin al'umma da na addinai da ƙungiyoyin mata da matasa da jami'an gwamnati a shalkwatar rundunar soji ta uku da ke barikin Rukuba a nan Jos. Ya ce matsalolin da jihar Filato ke fuskanta abu ne da za a iya magancewa.
To duk da sauƙi ya samu, muna so sauƙin ya ci gaba da samuwa yanda za a ce kwata-kwata babu matsala ko kankane a Plateau akan harkar tsaro.
Akwai waɗansu sababbin matakai da za a sa ne na tabbatar da cewa wato wannan zaman lafiya ya ɗore?
Eh, an tattauna sosai kuma kowa ya faɗi bayani cikin aminci da gaskiya da bayyana matsalolin da kuma shawarwari na yadda za a yi maganin matsalolin. Ko matsalolin ba wasu masu damuwa ba ne, muna ganin tsakanin gwamnatin tarayya da ta jiha da shugabannin local government za mu iya samo bakin zaren kuma a yi maganin wannan matsalolin yadda za a sami zaman lafiya mai ɗorewa.
Ministan tsaron Najeriya kenan Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar. Masu ruwa da tsaki daga ƙananan hukumomi biyar ne da suka hada da Barkin Ladi, Bokkos, Mangu, Riyom da Wase da ke fama da tashe-tashen hankula su ne suka halarci zaman tattaunawar.
Sunana Honorable Garba Abdullahi Muhammad, ni ne chairman na Gan Allah na jihar Plateau. To abubuwan da aka tattauna gaskiya sun yi ma'ana. Minista da ya zo, ministan tsaro, ya ɗauki abin da muhimmancin gaske. Kuma na ji daɗi an faɗa masa gaskiya. Mutane da suka yadda suka zo ɗin sun yi imani a zauna lafiya. Misali, sarkin Wase ya yi magana da sarkin Kanam cewa kawai sai a turo mutum daga Abuja kawai an bashi lasin ya zo ya yi mining.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda kanun labaran nan suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda al'amura da yawa suke ta tafiya a halin yanzu a dangane da yanayin abubuwan da suke tafiya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sakamakon kasancewa mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da irin halayen da ƙasashen nan suke ciki a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki gaba ɗaya a cikin waɗannan ƙasashen namu gaba ɗaya, domin a halin yanzu addu'a ita ce magani, ita ce za ta kawo mana ɗauki a cikin ƙasashenmu kuma ta gyara mana shugabanninmu waɗanda ba sa mana abin kirki a ƙasashenmu. Hakan ne sa a yanzu haka ya kamata duk wasu 'yan ƙasa su tsaya su koma ga Allah, domin ko shi ne zai musu maganin komai, ba wani shugaba ba. Domin a halin yanzu mutane da yawa sun raja a kan cewa shugaba shi ne zai musu maganin dukkan abin da yake damunsu. Muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki, amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da waɗannan labaran da ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan al'amuran da ka saurara daga waɗannan ƙasashen gaba ɗaya. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.